Ina son da sunana ma al'umma Arlit barka da sallah, barka da shekara, kuma Allah shi maimaita mana, Allah kuma sa mun yi a daidai, kuma muna neman gafara ga al'umma duka, duka wanda muka takura mu da mun yahe kowa. Na radio ma mun yahe musu. Kenan Mutari, kiran da muka yi maka, akwai matakai wanda muka ɗauka a wajen guda biyar, wanda jiya mun yi taro har da jama'an tsaro. To wannan matakan kafin ma'aikata suna son al'umma ta gane da su kuma ta kawo na'amcinta saboda duk gyaruwar garin namu ne. Wannan an jima muna yin su, wani bi sai a buga a buga an kace can sai abun ya ƙara gurbancewa. Da wannan gaman ina son al'umma Arlit ta ji da babban murya. Wannan dokokin za mu aikatar da su ga duk wanda ya taka su kamar ya taka doka. Kenan kar mutane su yi dibin ba za a bugo ba, ka za mu ɗauka kwanan ga biyu uku mu yi sensibilisation don kowa ya gane. Aka ce in kunne ya ji, jiki ya tsira. Na farko dai, kun san wajen MGC, wajen batin na MGC da filin balo na Somaïr, tsakanin shi nan akwai wani ɗan da ake yi inda za ka gani mata da samari ana yawo ana shaye-shaye har tsakar dare. To wannan mun haramtar da shi. Daga rana mai kamar ta yau duka koko duk wanda aka gani ko duk wanda aka gani a wannan wurin ana wannan yawon tambele, ina shi za ta shiga hannun 'yan sanda. Kenan wannan mun haramtar da shi tunda abubuwa ne wanda sun saba ma al'adodinmu, sun saba ma addininmu, bai kamata ba ana yin su muna kallo kuma muna shiru. Shi ma da wannan abin kuma duk wata fita wadda mutum zai zo, surtu ga mata masu zaman kansu bisa titi, wannan shi ma mun haramtar da shi. Don wannan abubuwa insha Allahu mun ga ma police, mun ba ta takarda, duk wanda aka gani bisa wannan wurin to wannan ina ji za ta shiga hannun 'yan sanda. Kenan yawo a wannan wurin ko a titi ana zamane kamar ana wata talla, wannan mun haramtar da shi. Kuma muna son al'umma ta kama mana duk inda ta ga irin wannan motsi tana iya kiran mu. Abu ɗaya muka ce ma al'umma, al'umma kar ta buga, kar ta zaga, wannan aikin hukuma ne. Muna son a shaida mana a cikin unguwa inda mutane ke hitowa bisa titi suna irin wannan abubuwa. Ana shaye-shaye, kaga mutane kamar zar suna yawo a cikin gari, wannan mun haramta shi. Muna son mutane kowa da kowa ya kama mana. Na biyu, doka wadda muka ɗauka ta biyu ita ce akwai motoci da suke shigo garin ga in ka gane su kamar an hiddo su daga makwantai, an shaha musu ƙasa, an sa musu vitre fumée, da kat ka ga mutum a ciki. Kai in ka ga mota ma ce babu mutum a ciki. To wannan shi ma mun soke shi, tunda mutum in ba mugu ba ne gara a gane shi. Kenan wannan a nan ta bisa nan territoire namu na commune, duk motar da aka gani da wani salo wanda ba ainihi ba, irin wanda suke shahawa man motoci ƙasa a bibbinne ta ba a ganin direban ta, ko a sa wannan vitre fumée wanda ba a ganin komi, to wannan shi ma mun haramtar da shi. Don nan police ko gendarmerie duk wanda ta kama cikin circulation ya yi kuka da kanshi. Don wannan ita ce abubuwa ne muna ɗaukar su saboda me? Saboda mun gani yana kawo hatsari wajen kula da sécurité na population. Tunda motoci da shigowa nan baka san ba wani iri ne, sai su hita su yi ɓanna su tafi, baka sani ba wace mota ce. Don wannan su abubuwan mun soke su, kuma muna neman jama'a, muna neman sarakan gargajiya, muna neman société civile da soji da commissaire na Arlit da na Akokan da secrétaire général na mairie, muna nema gare su wannan abun a aikatar da shi. Kenan aiki ne na kowa, aiki ne na jama'a, muna son kowa da kowa ya kama mana a wannan wurin. Doka ta uku ita ce, Malam Mutari, yau dai ina ji kowa san da Arlit ta girma, kuma kowa san da Arlit an sa mata kayan gani a zo a gani. An yi hanyoyi, an sa wuta ko ina, an ja ruwa inda muke ƙarƙarhin mu ya kai. To wannan hanyoyin aka waye gari akwai mutanen da ba mu sani ba hauka ce gare su, baƙin ciki ne gare su, sai ga mutum ya so wani ƙarhin shi yana bisa moto yana shaye da shi bisa kwalta wadda aka yi. To wannan shi ma mun haramta shi. Wannan voie publique, voie ne na jama'a, hanyoyi ne na jama'a, an yi su saboda jama'a ta wadata. Yau duk wanda ya ɗauki Arlit yau da shekara 10, Ya san ba haka ba take. Ya san da ƙura ma ta ishe mu, ba mu da hanyoyi, ba mu da titi, ba mu da wuta, ba mu da ruwa. Yau Allah ya sa da jan ƙoƙarin da da'ira ta yi tare da hannun da shuni da duka dai abubuwan da aka yi, yau an san da Arlit quand même ya koma cikin gari, ya koma cikin garuruwa na Nijar, shi ma garin a zo a gani. Bai kamata ba a waye gari ya zamanto mutanen mazaunan garin da kansu, maimakon su yi alfahari da wannan abin, su yi murna da shi, a'a, sai suna neman gurbace shi. To, daman azamu mun gyara gari, al'umma za ta jin daɗi, sai ta tsare kayanta. Sai aka waye gari, su ne da kansu suke dawowa suna ɓatawa, ana zub da wasu ruwa gololo bisa hanya, ana kartar kwalta, ana zuba mai, kamar dai gari babu iko. To, wannan muna so mu shaida ma jama'a. En tout cas, wannan gamin hawa, ina ji aka ce in kiɗi ya sake, rawa dole za ta sakewa. Kenan kowa ya yi kuka da kanshi. Wannan point de presse da muke yin shi saboda me? Saboda mutane su ji, dan mutum in ya ji, in ya yi dan kanshi. Amma abin da zan gaya muku, kahin nan da ƙarshen sati za a ganin sauyi bisa irin wannan abubuwa, tunda ba za mu bari ba. Baya yiwuwa wannan hanyoyi da kuke gani wanda aka yi daga gabas can nan, wanda wajen miliyar 3 aka zunzura a ciki. Bai kamata ba mutum kai ka jawo ƙarhen da ka so jika 100 ko jika 50, ka ja shi tun daga Kwarbai, kana zana kwalta ka ɓata ta, ko ka zuba mata mai, ko ka zuba mata gololo. Wannan bai dace ba, tunda gololo acide gare shi, ɓata kwalta yake. Don muna nema ga jama'a, ga société civile, ga association, muna nema ga sarakan gargajiya, muna nema ga soji da police da kowa da kowa. Wannan aiki namu ne mu duka, balle ku 'yan jarida, muna son ku wallafa wannan abun, kowa ya ji. Muna son mu gyara garinmu ba tare da mun tada jijiyoyin wuya ba. Amma in ta kai mu tada su, to za mu tada jijiyoyin wuya. Don wannan bisa shi ne ake ce ma bisa kaman voie publique suke abubuwa ne wanda ke mun gani mutane na ɓarna da yawa, ana gargadi, amma gargadin nan bai shiga. To inda gargadi bai shiga, ina ji bulala ta samu hanyar wucewa. Wani kuma fanni shi ma mutane, akwai parc, abin da muke ce ma inda ake aje motoci, manya-manyan motoci. Mun ga ma syndicat kuma banda gobe ma za su yi réunion a nan. Insha Allah za mu kira su. Mutane ba su ja motocinsu su kai su parc, sai a bar motoci a cikin titi. Kowane titi sai ga mota, tsohon mota, wata wasu ba su tashi ma, ko gari an maida shi motoci, manya-manyan motoci. Manya-manyan motoci hatsari gare su. Na ɗaya, in guda ta kama da wuta na Allah ya tsare, duk garin zai kama da wuta. Wasu nan ba a sa abin da suke ɗauke da ba. Kuma sun zo sun tare hanya. An tare hanya, an hana ma mutane su bi hanyar su wadda aka yi nuhi, shi ke kawo accident. Kuma yana kawo gurbance yanayi. Komin sharar da aka yi, irin wannan abubuwan suna bisa titi, a wurin lalacewa yake. To wannan ma mun ce duka gros porteur, mun ba da umarni duk babban mota a kai ta parc. Akwai parc wanda ke gare mu wanda ke na ɗaukar mota 1000. Alhali yanzu babu ko mota 20 a ciki, wanda suke can su ma suna jira a kai musu motoci. Kenan wannan ma insha Allahu za mu bi sau da ƙafa kowace mota, babban mota ta tashi daga nan, ta bar shigowa na inda gari yake, parce que tana kawo gurbancewa yanayi sosai ba yadda ya kamata ba. Akwai wata doka ta ƙarshe ta wajen cortège wanga da kake yi an yi arme ko valise aka kai, sai gani ana yawo, ana ihu bisa titi, ana buge mutane, ana kaɗe wannan, ana kashe wannan. To wannan shi ma, shi ba soke shi ba aka yi, amma shi organisant shi aka yi. Tunda ita abu ne wanda shi loi ta ba da a yi shi. Amma in ya kai ga sokewa, shi ma za mu soke shi. Amma mun ce duk a gaban nan, in mutane zai kai valise cinsa ko zai arme, yana so ya cortège, to sai ya rubuta ma mairie kwana 2 kafin a yi cortège cin shi. Kwana 2. Kuma bisa demande ɗin shi ya sa sunan mutum uku wanda su ne responsable cin wannan cortège. Ya sa hanyar da zai bi. Kuma shi cortège wannan 30 kilomètres heure ne, ba gudu ba ake, a hankali ake tafiya. To wannan ka'idodi duk mutum bai da su, to doka za ta bugun shi. In mutum bai da su, doka za ta bugun shi. Don haka shi ne muke son vraiment a wannan wurin a wallafa mana ko ina. Wannan cortège wanda shi ma ana gudu, za gani an saki jack, ana ta shan kwalta, ana ta zéro, ana wani abu. Wannan abubuwa vraiment mun soke su. Daga rana mai kamar ta yau mun haramta su. Kana son ka yi bikinka, Kana son kai cortège ɗinka, ka rubuta ma mairie. A gaban nan duk cortège da aka yi, in police ta kama, sai ta nemi demande, sai ta nemi autorisation na mairie. Mairie kuma ko da wani lokaci in mutane suna son wannan takarda, mairie ƙofarta tana buɗe. Amma sai kwana 2 kafin aikata abin. Kuma sai an ba da sunan mutum uku. Kuma bisa demande ɗin sai an ce ga inda zani bi, zani biyo cortège wannan Corbeil, in biyo Nouveau Marché, in biyo nan. In ka hita hanyar da ka faɗi, duk abin da aka aiki bisa wannan hanya kai na responsible ɗin shi. Kenan a taƙaice dai Mutari, ga irin maganganun da nake so mu tattauna bisa su, kuma wannan zancen ya kai ga al'umma. Muna so a wallafa shi kwana guda, kwana 2, mu ma za mu hita, za mu gaya wa mutane kwana 2, kwana 3, ya zamanto kowa ya kama. Abin da muke so ƙwarai, wanda vraiment muna buƙatar shi, ya zamanto duka association sun kama, saboda association ƙungiyoyi ne masu waye kai, tunda wani ganewa ne bai ko wanda bai sani ba ne, in aka gaya mishi akwai masu ɗauka. Muna son jama'an tsaro su da kansu, su umarni ne jira suke kawai a sake su. To tun jiya mun sake su, amma mun ce a dakata, ai kwana 2, ai communiqué ko ina kowa ya jiya. Lokacin nan wanda suka aikata abun sun yi laifi. Kenan al'umma ce muke so ta kama duka, saboda me? Saboda sécurité cin garinmu, saboda tsaftace garinmu, saboda kiyaye wasu duk abubuwa wanda za su kawo gurbancewa yanayin namu. Don ka taƙaice ga maganganun da nake so, Malam Mutari, mu tattauna bisa su, kuma wannan labari muna so ya kai ga kowa.